أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Da farko muna bai ma 'yan uwa waɗanda ba su san da wannan tsarin ba haƙuri, shine na cewan darasinmu na yau wadda kuma da wadda zai zo a kwanaki masu zuwa duk zai kasance ne a kan maudu'i mai suna gaskiyan abin da ya faru tsakanin Muawiya da Ali ibn Abi Talib da kuma Yazidu da Imam Husaini da Aisha da sauran sahabbai. Dalilin da ya sa dami wannan darasi, dole ne ta tilasta yanayin da ake ciki. Da yawa masu karantar da sunna ba so yin magana akan wannan matsala ba saboda gargaɗi da magabata suka yi cewa a rufe baki kan abin da ya gudana don gudun kar a je a soki wani ko a zagi wani ko a ɓaci wani. A sakamakon haka wasu suka ɗauka kamar cewa an hana magana ne a kanta kwata-kwata. A'a, a'a, magabata abin da suke nufi, idan ka ambaci kuskuren Ali ibn Abi Talib da ya yi karara, to babu daman ka zage shi ko ka aibanta shi. In ka ambaci kuskuren da Muawiya ya yi, babu daman ka zage shi ko ka aibanta shi. In ka ambaci kuskuren da Aisha ta yi, baka da daman ka zage ta ko ka la'ance ta. In ka ambaci kuskuren da Imam Husaini ya yi, baka da daman ka zage shi ko ka la'ance shi ko ka ƙi shi. Haka nan ka ambaci kuskuren da Yazidu ya yi, ba baka dama ka zage shi ko ka la'ance shi ba. Kowane ɗan adam mai kuskure ne, kuma dukkan mu muna yin kuskure ma Allah, Allah yana gafarta mana. Wani laifin ma muka yi ba mu ma sani ba, mu ma nemi gafara ba, Allah ya gafarta mana saboda waɗansu kyawawan ayyukanmu da muka gabatar. Manzo Allah ce umra takan zama kafara ga laifin mutum, aikin hajji kan zama kafara ga laifin mutum, kai yin alola ma daga gida mutum ya tako zuwa masallaci yana zama masa kafara, ga dai sauransu, ga irin su azumi na Ashura. Ta sakamakon haka magabata idan sun faɗi abin da ya faru, ba su la'antan kowa, ba su tsine ma kowa, ba sa zagin kowa, asali ma addu'a suke musu. To amma sai aka samu waɗansu mutane waɗanda in sun ambaci kuskuren misali Aisha, sai su la'ance ta su tsine mata. In sun ambaci kuskuren Muawiya, sai su la'ance shi su tsine masa. In sun ambaci kuskuren Yazidu, sai su la'ance shi sai su tsine masa. Alhali ahalin suna in su ambaci kuskuren kowa, misali Ahlul Baiti, Ali ibn Abi Talib ko Imam Hussein ko Hassan ko sauransu, ba sa tsine musu, ba sa zagin sukan ce kuskuren su yana tare da su, ta yi ma Allah ya daɗe da gafarta musu, domin shi gafurun ne rahim. To sai za nake son jawo hankalinmu nan cewa mu ma ko da mun zo faɗan kurakure irin na Imamu Husaini ko irin na Imamu Ali ibn Abi Talib da sauransu, ba mun faɗa ne don ka zage shi ko don ka ƙi shi ko don ka tsine masa ba. Mu abin da muka ɗauka, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtun wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Cewa mutane ne sun riga sun wuce, sun gabatar da aikinsu. In sun yi kurakurai, kurkurensu yana tare da su. Ran tashin kiyama ba za a tambaye ni mai Muawiya yayi ba, mai Ali ibn Abi Talib yayi. A aiki na da ne ni za a tambaye ni, shi ma za a tambaye shi. Kenan ashe ban samu daman dan an ambaci Ali ibn Abi Talib kuskuren da yayi in ƙi shi ko in zage shi a matsayinsa na jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma Imamu Hussein kurakuran da ya a fili suke, wanda kuma muka zo za mu faɗa za ku ji su, amma bai bani daman ni in zage shi ko in ƙi shi ba, tunda manzo Allah da ya yi magana, da ya zo magana kan Imam Husaini, sai yake cewa man ahabbahuma faqad ahabbani Wa man abgadahuma faqad abgadani. Duk wanda ya so su ya so ni, wanda ya ƙi su ya ƙi ni. To ya dami kuma musulmin kirki a ce ya ƙi Imam Hussein ko ya ƙi Imam Hassan? Sai kaga ba dai yi ba. To amma yanzu an lizimta mana cewa duk wani ahli sunna maƙiyin ahlul baiti ne, saboda shirin da muke yi an lizimta mana cewa mu maƙiya iyalan gidan manzon Allah ne, alhali ba haka ba ne. Ba wani mutumin kirki da zai yi addini kuma ya zagi yan uwan wanda ya zo da addinin, babu shi. Ni dai in dan yi sallah ne, azumi ne, zakka, yin haji, in ki iyalan gidan manzon Allah, garan daina sallah, gadan daina aikin haji, dan na san aikin banza ne. To amma shirinmu da kuskuren wancan fahimtan wa kaful lisani amma shajara bainahum, cewa a kame baki game da abin da ya auku tsakaninsu na fitina, sai waɗansu suka ɗauka cewa gaba ɗaya kwata-kwata ba a magana ne akai. Ba magana ne akai aka hana ba, a'a, zagi ko cin mutunci ko ƙiyayya shine aka hana. Amma wajen kuskure kan kowa mai kuskure ne. Manzo Allah ce kullum na adam khata. Akwai decision da shi kansa Ali ibn Abi Talib ya ɗauka, daga baya zo yana nadama, yana neman gafara. Imam Hussein akwai decision da ya ɗauka, zo yana zargin kansa, ya zo yana nadama, yana neman gafaran Allah. Shi kai ba su ba, manzon Allah ma akwai decision, akwai kudirin da ya ɗauka, ya zo yana zargin kansa, yana neman gafara wurin Allah. Abu ne a fili gashi nan kowa ya sani, kamar sa na dan adam. Idan manzo Allah kai abun a fili ne, kowa ya sani ko a wajen ina wasara Badar, lokacin da aka kamo bayi, ba taɓa kamo bayi bai rasa yadda dai da su, ya nemi shawarwarin sahabbansa. Abubakar ya ba da nasa, Umar ya ba da nasa. Ƙarshe shawaran wa ya ɗauka? Abubakar. Ashe ba ita ce daidai ba, shawaran wane ne? Umar. Har ma manzo Allah ce ya ji tsoron da azaba ta sauka sakamakon wannan kuɗi da ya ɗauka, Allah ya azabtar da su, mai tsira Umar ne. To da kan nan faɗan kuskuren mutum bai baka daman ka zage shi ko ka aibanta shi ba. Saboda haka mu ahlul baiti wankakku ne a wurinmu da soso da sabulu. Wanda ya ɓace su ya ɓace mu, wanda ya ci mutuncin su ya ci mutuncin mu, don jinin manzon Allah ne. Ba zai yi muna son manzon Allah ko mu ki iyalan gidansa ba. Amma yanzu an mana ilzamul khasam. Menene ilzamul khasam? Ka kirkiro abu ka ɗora wa mutum kuma ka sa masa dole ya yarda. An ce mu ɗin nan makiya manzon Allah ne, kuma an tabbatar da haka din akan mu. Sakamakon menene? Shirun da muka yi, ba a tattauna magana. Akwai musulmi da yawa yanzu san ma abin da ya faru tsakanin waɗannan bayin Allah ba na fitina. Sai ana jin abu ne kawai daga ɓangare guda, ɓangare gudan nan kuma sukan sa son zuciyarsu da ra'ayinsu. Su ne suwa? Shi'a. Saboda nan za mu abin ɗaya bayan ɗaya, zai ɗauki lokaci amma ku yi haƙuri. Sai dai roƙon da nake yi, duk abin da muka faɗa na tarihi ku riƙe shi don dai taso a gaba. An gane? Da son samu mu ɗauko abun tun daga kan manzon Allah, mu zo Abubakar, mu zo Umar, mu zo Usmanu, mu zo Aliyu, mu zo Hassan, sai mu zo kan Mu'awiya, mu zo kan Yazidu, mu taɓa abin da ya kamata kenan. To amma ganin ɗaukan wannan zai ɗauke mu ta yi ma shekaru ko watanni. To amma sai na ga mu ɗauke shi daga kan Mu'awiya, tun daga nan ne matsalar ta fara. Daga nan ne kan matsalar Mu'awiya ta fara. Na farko mu san waye Mu'awiya, ya yake. Mu'awiya dai ya ɗauka sani shine sunansa, sunan babansa Abi Sufyan. Abu Sufyan waye babansa? Sakhar. Yaushe aka haifi Mu'awiya? Mu'awiya an haife shi tun gabanin zuwan musulunci, tun gabanin qabla bi'isa aka haife shi. A ina aka haife shi? Makka. Haifefen Makka ne. To amma inda ake magana yaushe musulunta ne, yaushe Mu'awiya musulunta, to akwai saɓani akan musuluntar Mu'awiya. A wannan littafi da kusan da mu riƙa yawan ba da reference a cikinsa shine Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir, wanda ya yi Riyadu Salihina, wanda ya yi wanne Bulugul Maram mana, a Bulugul Maram Ibn Hajar yayi, wanda ya yi sharhi ma Muslim, wanda ya yi kuma Arba'una Hadis, wanda ya yi littafai kaca kaca, wanda yana cikin Ahli Sunna. Ya kakkawo waɗannan maganganu kaca kaca, amma ba shi kaɗai da mu dogara ba. Akwai sira ta Ibn Hisham, akwai sira ta Imamu Tabari, akwai duk waɗannan insha Allah zama mana reference ɗinsu. Amma dai da mu fi ba da ƙarfi ga wannan Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir. An gane? Dan yawanci yan Shi'a su ma suna ba da reference a littafin Ahlus Sunna, wannan littafi suke ambata.
Shi suke ambata, saboda shi ya kawo abun gabaki ɗaya, da waɗanda suka inganta da waɗanda ma ba su inganta ba, ya kawo a matsayin tarihi. Wani lokacin yakan yi comment ya ce wannan abun da na kawo bai inganta ba, 'yan Rafida, 'yan Shi'a su ne suke tafiya a kai. An gane wannan? Wani lokacin kuma zai ce wallahu alamu, tarihi ne, Allahu alamu. Don kun san tarihi abu ne wanda lokacin da ake ba da shi, wani lokacin son zuciya na shiga, ko don son wani abu ko don kin wani abu. Sai yasa ake ce mutane su yi hatara da magana ta tarihi. Yawwa, mafi shaharan lokacin da Mu'awiya ya musulunta shine amul fatahi, lokacin da aka buɗe Makka kenan. Kaga kenan Mu'awiya ya musulunta kusan ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzon Allah a wannan ruwaya ɗin. Amul fatahi kan shekarar da aka ci Makka da yaƙi, shekara ta nawa ne kan? Shekara ta nawa? Ya shekara ta tara, ta takwas. Shekara ta takwas. A shekara ta tara kuma aka wajabta aikin hajji. Manzo Allah bai samu zuwa bai tura Abubakar Siddiq a matsayin amirul hajji. Haka shekara takwas aka yi fatahu Makka. Kenan ya shekara hijira tana da shekara nawa kenan? Shekara 8. Amma shi da bakin sai ce a'a, shi ya musulunta tun gabanin wannan, amma ya ɓoye musuluncinsa saboda jin tsoron babansa Abu Sufyan. Dan lokacin babansa Abu Sufyan yana tsananin ƙiyayya ga musulunci, ga manzon Allah. Ya ce amma shi bai bayyana ba sai da aka yi fatahu Makka, mutane suka riga shiga musulunci afuwajan afuwajan. Lokacin an riga an fi ƙarfin kowa, lokacin ya bayyana musuluncinsa. Hakan nan ya ce ya musulunta a amul qadiyya ko umratul qadiyya. Amul qadiyya, umratul qadiyya wace shekara aka yi ta ne kan? Umran da manzo Allah ya zo ya biya bashin ta bayan manzo Allah da ya zo dai ya shiga Qurayshawa suka hana shi, suka komar da shi. A wace shekara ya yi ta? A shekara ta nawa? Ta nawa? Ta shida. Shekara ta shida kenan ya musulunta a shida, tana shekara ta shida, ba shekara ta takwas ba a yadda shi yake faɗa. Akwai ruwa ma take cewa ya musulunta ne a shekara ta 5. To amma a daidai nan Asia suna cewa yaya za a yi mutumin da ya musulunta a ƙarshen rayuwar manzon Allah a ce yana da irin waɗannan falaloli da ake faɗa, har ma ana sai a cikin kuttabul wahayi, masu rubuta wahayin manzon Allah. To amma a babi na adalci, idan yau mutum ya musulunta, yau ɗin nan ya musulunta, ya haɗu da manzon Allah yau, to ya samu sunan sahabi. In ya rubuta aya ɗaya ta wa manzon Allah da ta sauka, ya zama cikin masu rubuta wahayi. To balle kowa ya yarda akalla ya samu shekara ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar tare da manzon Allah. Futuhat da yawa da shi aka yi, yaƙin Hunaini ma da shi aka je, har manzon Allah ya ɗauki raƙumi 100 ya bashi, ba da kowa ya tabbatar kan wannan. Ya ɗauki zinare ukiya wajen 40 ya bashi, ukiya 40 na zinare da ya je yaƙin Hunaini. So Mu'awiya ya musulunta ko amul fatahi ko amul qadiyya. Wace ce ma'aifiyarsa? Ita ce ake ce mata Hindu binta Utuba, sunan ma'aifiyarsa kenan. Shahararriyar mata ce, ita ce ma'aifiyarsa. Babansa Abu Sufyan, mahaifiyarsa kuma wa Hindu binta Utuba. Ya yi yaƙe-yaƙe tare da manzon Allah, ya lizimci manzon Allah, hatta kai ma manzon Allah ya sa shi ya rubuta wahayi. Har ma akwai lokacin da manzon Allah yake cewa kafin in sa ka rubuta mu wahayi, sai da Allah ya umurce ni da wahayi, da wahayin Allah na yi. Duk wannan Ibn Kasir ya kawo, ya ce ba da ra'ayina na sa ka rubuta wahayi, da Allah ne umurce ni sa ka rubuta wahayin da yake sauka daga sama. Wanda yana cikin falaloli na Muawiya wanda aka ambata. An gane wannan? Akwai sai mun zo maganan falalansa da mu zo. Kamar da na faɗa, ya yi yaƙe-yaƙe da yawa tare da manzon Allah, kuma ya lizimci wurare da yawa tare da manzon Allah, har ya zanto yana cikin kutabula masu rubuta wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan manzon Allah ya rasu, wa ya zama khalifa? Umar, ai Abubakar. Bayan Abubakar ya rasu, wa ya zama khalifa? Umar. To Umar sai ya naɗa shi gwamna a Sham, amma wani ɓangaren ta, don lokacin Falastinu akwai gwamna a wurin, wajen Jordan akwai gwamna a wurin. Sai shi kuma aka bashi gwamna na Damascus, shine inda ina Syria kenan a yanzu, shine ake ce masa, aka bashi gwamna. Wa ya bashi gwamna? Umar. Me yasa kuke ganin Umar ya bashi gwamna?
Me yasa kuke ganin Umar ya bashi gwamna? In dai har da ake cewa shi fasiki fajiri ne, ya kai Umar ya bashi gwamna? An ce kuma shi maƙiyin manzon Allah ne. Anya Umar zai ɗauki gwamna ya biya maƙiyin manzon Allah? Ba za mu yi wa Umar adalci ba. Bayan da har Umar ya rasu, Mu'awiya shine gwamnan Siriya. Da Usman bin Affan ya zo mai ya daɗa tabbatar da shi. Kai lokacin da Usman ya hau ma duk gaba ɗaya sai ya cire gwamnan Falastinu, ya cire gwamnan Urdun, ya ba da ita gabaki ɗaya mawa wa Mu'awiya. Kuma har ya mutu, har Usman aka kashe shi, Mu'awiya shine gwamna a Sham. Ya yi gwamna a zamanin Umar, ya yi zamanin wa Usman bin Affan. Har Usman bin Affan ya mutu shine gwamna a Syria da Falastinu da Jordan, duk wani area shine. Amma kafin a bashi gwamna, da gwamnan wanda yake wani dan uwansa ne wanda ake ce masa Yazid bin Abi Sufyan. Yana da yaya, ai sunansa da ya sa Yazidu ma ya sa sunan dan uwansa ne wansa. Da Yazidu bin Muawiya shine gwamnan Sham a zamanin shi Umar ɗin. To da ya rasu sai shi Yazid bin Abi Sufyan. Lokacin da Yazid bin Abi a'a ya rasu, sai Umar ya ɗauki kaninsa Muawiya sai ya saka shi. Har ma babansa Abu Sufyan yake ce masa bayan da ya je wajen shi Uthman bin Umar, ya ce masa ɗana wadda ka bashi gwamna Yazidu ɗana kenan, Allah ya masa rasuwa. Sai ya masa jaje, sai ya ce wa ka saka a matsayin? Sai ya ce na sa ɗan uwansa Muawiya, wato ɗan wa kenan? Abu Sufyan. Sai ya ce lalle ka yi zumunta, Allah saka maka da alheri, Allah sa kuma ya riƙe maka wannan amana da ka bashi. Umar ya masa ta'aziyyan ɗansa Yazidu, shikenan ya naɗa Muawiya. Muawiya bin Abi Sufyan, wancan kuma Yazidu menene bin Abi Sufyan. Kenan Yazidu dan Muawiya kini ne nawa? Na dan uwansa, ya ɗauki dan uwansa ne ya saka. Kamar yadda za mu zo, Imamu Hussein ya sa ma ɗansa suna Aliyu, ya sa ma suna wa ɗansa wa kenan? Sunan babansa. Laraba suna yi irin wannan abu, mutum ya sa ma suna ma sunan kakansa ko sunan babbansa saboda girmamawa da munta wannan. So da haka bayan Yazid bin Abi Sufyan ya rasu, sai aka sa Muawiya shine gwamnan Sham. Ya a zamanin Umar, ya a zamanin wane ne? Usman bin Affan. Har Usman bin Affan aka kashe shi, Muawiya shine gwamna. To lokacin da aka kashe Ali Usman bin Affan, to nan ne fa matsala ta taso. Da aka kashe Usman, sai aka yi muwaya wa Ali bin Abi Talib a matsayin shugaban ƙasa, khalifa na musulmi. Muawiya sai ce a'a, shi bai yarda ba, ba zai masa mubaya ba. Ali bin Abi Talib ya ce masa don me? Kana son ka raba kan al'umma ne? Kana son ka kawo fitina? Ya ce ansar mutanen Madina sun mu mubaya'a, muhajiru na mutanen Makka sun mu mubaya'a, kai kadai gwamnan Sham ka ce ba za ka mu mubaya'a ba? Sai ce yi dalilin da yasa ni ba dan maka mubaya'a ba ka zama khalifa, ka zama shugaban musulmi, saboda muna zargin waɗanda suka kashe Uthman bin Affan suna da alaka da kai. In ba su da alaka da kai, ka kamo su a hukunta su, sai mu maka mubaya'a. Ali bin Abi Talib ya ce masa a'a, ai sai ka mun mubaya'a na zama cikakken shugaban ƙasa lokacin da nake da daman in hukunta mai laifi. Kun gane stand ɗin kowa? Kowa za a iya dan bashi uzuri. Shi ko Muawiya ya ce a'a, sharaɗin kafin in maka mubaya'a sai ka hukunta wanda suka kashe, suka je Usman bin Affan yana karatun Qur'ani suka kashe shi a gaban iyalan gidansa, in ka hukunta su dan maka mubaya'a. Ali bin Abi Talib ya ce a'a, ka yi mun mubaya'a, daga nan ka kai da kanka ma na baka dama ka kawo karan waɗanda suka kashe Usman a gaban ka da maka su hukunci. Kowa ya ja ya tsaya, kowa ya ki matsawa. Ƙarshe Ali bin Abi Talib ya ce masa to ina sanar da kai zan yaƙe ka, zan kuma nemi taimakon Allah akan yaƙanka don in haɗa kalmar musulmi ta zama ɗaya. Don muhajirun sun mu mubaya'a, ansar mutanen Madina sun mu mubaya'a, kai kaɗai. Muawiya ya ce to bismillah.
Ni ko ba dan muka mubaya ba sai ka cika wannan sharaɗi. To wannan fa shine abin da ya kawo yaƙin. Ila Ali bin Abi Talib ya tara sojoji zuwa ina? Sham. Shine aka haɗu da ake ce masa Siffin. Siffin, in ka ji an ce gazwat Siffin, an yi ba Siffin ba fa, Siffin sunan gurin kenan. An yi shi ne tsakanin wa? Ali ibn Abi Talib da Muawiya. An kuma kashe dubban musulmai. Allah ya gafarta musu, Allah ya ji na kowane ɓangare baki ɗaya. An kashe su. Haka aka dinga wannan yaƙi, haka aka dinga wannan yaƙi, musulmi suna ta asara. Shine ma daidai wannan point barin gaya muku inda 'yan Shi'a suka canja wata magana da Ibn Taymiyya ya a littafinsa Minhajis Sunna. Ibn Taymiyya da ya zo ke magana kan Ali ibn Abi Talib, sai ke cewa kai, Allah ya jarrabi al'ummar musulmi a zamanin Ali ibn Abi Talib. Maimakon da gabanin shi Ali ibn Abi Talib duk yaƙe-yaƙen musulmi suna yaƙan kafirai ne, a je wancan gari a yi conquering ɗinsu a buɗe, a je can a buɗe. Amma da Ali ibn Abi Talib ya zo, sai fitina ta koma tsakanin fada tsakanin musulmi. Maimakon ana futuhatil kharijiyya, ana buɗe garuruwa na kafirai, ana shigo da su musulunci, garuruwan suna zama ƙarƙashin musulunci, sai zanto ya zama harbul ahaliya, ya zama civil war, yaƙin cikin gida kuma. Ya ce Allah ya ƙara Ali bin Abi Talib yarda, Allah ya jarrabe shi da wannan lokaci. Bayan yayi na Ali bin Abi suka sake yi da Aisha matar manzon Allah, ya zanto aka kashe dubban musulmai. Ibn Taymiyya ya kawo wannan ne a matsayin jalje da nuna abin da ya samu al'ummar musulmi. Amma ina da 'yan Shi'a suka samu ne suka ce to kun ji, suka fasa cewa Ibn Taymiyya ya ci mutuncin Ali ibn Abi Talib da cewa gwamnatinsa gwamnatin banza ne, ba abin da ta aikata sai kashe musulmi, sai yaƙe-yaƙe, ba ta je ta yaƙi a wajen gari ba. Allah, Ali ibn Abi Talib, Ibn Taymiyya haka yake nufi? Yanzu misali ni he nace yanzu kai, Allah ya jarrabi al'ummar Najeriya, kai al'ummar duniya ma, musulmin duniya, yaƙe-yaƙen su ya koma cikin su. In ka je Somaliya, tsakanin musulmi da musulmi ake. In ka je Syria, tsakanin musulmi da musulmi. In ka je Iraki, tsakanin musulmi da musulmi. In ka zo nan Najeriya, tsakanin Boko Haram da mutanen Maiduguri da saura, sai ka ce kowa yana idan shi musulmi ne. Wannan jarraba ne ko ba jarraba ba ne? Jarraba ne. To in na faɗi haka ya nuna kenan akwai wani mutumi guda da nake zargi? Babu. Ta ba ga suka makwala magana, suke ke cewa gashi Ibn Taymiyya ya ci mutuncin Ali ibn Abi Talib. Yau da su ne suka ci mutuncin wani sahabi, da yan Izala da Wahabiya sun shiga suna cewa yan Shi'a kafirai ne. Kuma a littafin suka karanta littafin Ibn Taymiyya wannan magana din, har ma da aka nuno a cikin shi mai karantawan, da aka zo jan da ya ambaci Ali ibn Abi Talib ya ce radiyallahu anhu, sai ya tsallaka gurin, bai karanta ba. Domin da ya fassara addu'an da Ibn Taymiyya yau Ali ibn Taymiyya ce Allah ya kara masa yarda, ai kaga ya kauda magana mai kenan cin mutunci. Amma sai ya tsallaka saboda ya san maganan da yake faɗa ya saba ma ka ambaci mutum ka ce Allah ya yarda da shi. An gane matsalan ko ba gane ba ne? So aka dinga yaƙi tsakanin Ali ibn Abi Talib da Muawiya har aka zo matsalatu tahkimi. Wa ya san matsalatu tahkimi? Wannan matsala ta tahkimi an karkatar da ita, an gurguntar da ita, an saka son rai da son zuciya, wadda inda za mu ɗauki bayani a kanta zai ci mana darasi yau. Shine lokacin da wuta ya yi wuta, dan ba da a taƙaice ne, ba na son buɗe wata ƙofa. Da wuta ya yi wuta, ana dab da da gama da sojojin Muawiya, Ali bin Abi Talib ya kusa ci su da yaƙi, sai suka ɗauki Qur'ani sai suka ɗaga, suka ce mu zo littafin Allah ya mana hukunci, a dakatar da yaƙi. Yin haka da suka yi, sai aka samu function, aka rabu biyu tsakanin sojojin Ali bin Abi Talib. Wani suka ce to a mutumin da ya daga Qur'ani yaushe da mu zage, yaushe da mu yaƙe shi, a dakatar da yaƙi. Wasu kuma suka ce a'a, yaudara ce ta Muawiya, in gaskiya ne mu gama da yaƙin, mu ci su a yaƙi, sai a dawo Qur'ani ya mana hukunci. Kawai gane yadda abun yake ba ne. Ƙarshe Ali bin Abi Talib ya karkata wajen majority waɗanda suka ce a dakatar da yaƙi. Shi ma ce to ni ba dan yaƙi mutumin da ya daga Qur'ani littafin Allah ya ce mana hukunci, ni ba dan yaƙe shi ba, don haka mun dakatar da yaƙi. Yana faɗan haka sojojin sai suka dare biyu. Wasu suka ce a shi ma kafiri ne, Ali ai kafiri ne, ya bi Muawiya. Suka ce Muawiya kafiri ne, shi ma kafiri ne. Su ne ake ce musu suwa? Wace ƙungiya ita ce ƙungiya ta farko? Su wane ne? Khawarij. Sunan su Khawarij.
Sunan su kawai ita ce ƙungiya ta farko. Abin da ya fitar da su shine matsalar tahkimi, matsalan a sanya Qur'ani ya zama shine faisal, ya zama abin da zai raba musu tsakanin Muawiya da Ali bin Talib. Ali bin Abi Talib baya son ci gaba da yaƙin, su kuma suka ce sai an ci gaba. A sakamakon suka dare masa, Ali bin Abi Talib ya zanto wuta biyu, ga ɓangaren Muawiya, ga ɓangaren Khawarij. Shi ke aka dakatar, sai aka ce to a naɗa delegate, a samu representative daga wajen kowa. Ali bin Abi Talib ya ce to ga Amrun, wane ne, Abu Musa al-Ash'ari ya wakilce ni. Muawiya ya kawo Amrun al-As ya ce wakilce ni. Abinda waɗannan wakilai biyu suka yi hukunci mun yadda da su duka. Ali bin Abi Talib ya ce ya yadda da hukuncin Abu Musa al-Ash'ari da yake wakiltarsa. Muawiya ya ce ya yadda da hukuncin Amr ibn Asi. Abinda suka yanke sun yadda don a samu zaman lafiya. To nan ne matsala ta taso, wadda suka karanta tarihi sun sani inda son zuciya shiga, wadda yaudara karar a fili. Wai abin da ya faru, wai fa yadda malaman tarihi suke kawowa, amma kai daga jinka ka san ya saba ma aikin sahabbai. To wai sai aka zauna aka yi mitin tsakanin waɗannan representative guda biyu, wakilin Ali ibn Abi Talib da wakilin Muawiya. Sai suka zauna suka yi mitin. Abin da suka yi reaching a mitin ɗin cewa kenan duka waɗannan mutane biyu kowa zai sauke nasa, al'umma musulmi su sake zaɓen khalifa. Abu Musa Ashari ya ce zai sauke Ali ibn Abi Talib, Amr ibn As ya ce zai sauke Muawiya. A zo a daina yaƙi, jama'a musulmi su zaɓi khalifa guda. Abin da suka daidaita kenan. Sai aka ce to ina za a fara zuwa a yi wannan announcement ɗin, a yi wannan declaration ɗin? Sai aka ce to a je wajen Ali ibn Abi Talib a fara, su wakilan duka guda biyu, a je a tara al'umma, a tara mutane, a musu announcement cewa ga abin da aka yi. Shikenan sai aka tafi wajen Ali ibn Abi Talib. Aka je ga Abu Musa Ash'ari, ga Amr ibn Asi. Sai Abu Musa Ash'ari ya miƙe sai ce yana sanar da Ali ibn Abi Talib cewa sun daidaita da abokin tattaunawansa cewan kowa zai sauke wakilinsa. Don haka kai Ali ibn Abi Talib, na sauke ka daga yau a matsayin khalifa na musulmi. Na sauke ka daga yau a matsayin khalifa na musulmi. To ya rage yanzu a tafi Sham, a ji a samu Muawiya, shi ma Amr ibn As ya miƙe irin haka. To shi kenan sai aka tafi Sham. Da aka je, wai da Amr ibn As ya miƙe sai ce to ina sanar da Muawiya da sauran al'umman Sham da musulmi cewa Abu Musa Ash'ari ya sauke wakilinsa, ya sauke da wanda yake wakilta Ali ibn Abi Talib a matsayin khalifa, amma ni kuma na naɗa tabbatar da kai yau kai ne khalifa musulmi baki ɗaya. Kuma wai aka bar shi ya sauka ya tafi lafiya. Gaji ko ba gane ba ne? To wai abin da ya faru kenan. Yanzu dan Allah hankali zai kama wannan? Dukan su wasu sahabbai ne. Abu Musa Ash'ari sahabi ne, ya zauna da manzon Allah, ya rawaito hadisai, rubutu ga hadisansa. Amr ibn As sahabi ne, shine ma gwamna ma a zamanin Usman bin Affan a Masar. Da wani area su Tunisia, su Libya, su duk yayi fituwa da yawa, yana da faloli da yawa. Aka ce shine zai yi wannan yaudara, hankalinka dai kama? Amma hatta yan haya Islamic a cikin syllabus abin da ake karantar da su kenan, irin wannan tarihi, gurbataccen tarihi din. Ana nuna sahabbai maha'inta ne, mayaudara ne, masu cin amana ne. Wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. A taƙaice yaƙi ya dakata. Bayan yaƙi ya dakata, ana da Muawiya khalifa, Ali bin Abi Talib ma a cikin a matsayinsa na khalifa, haka ake. Ana cikin haka bayan, wato ba ni son tsawaita abun, an yi tsakanin Aisha ma da wadda shi ake ce mata menene, Mawqi'atul Jamal, wadda waɗansu suka shiga suka zuga Aisha, suka zuga Aisha, suka fito da ita gida. Ita ma ta zo aka yi yaƙi tsakaninta da Ali bin Abi Talib, wadda har aka sare raƙuminta. Sare wannan raƙumi, alhamdulillah, Ali bin Abi Talib ya karrama ta, ya mutunta ta, ba a ci mutuncinta ba, ba a kama bayi na kowane ɓangare ba, aka mai da ta gida cikin mutunci. Har ma in ba ku manta ba, a kissan Kawarij daga baya da abin ya zama aƙida, kun san dama ba maganar taki matsalan sa Qur'ani ya zama hukunci shine suka ware ba. To amma abin da ya zama aƙida, sai suka fara faɗaɗa dalilansu na kafirta Ali bin Abi Talib. Daga cikin dalilan suka ce Ali bin Abi Talib ya zama kafiri saboda ya halatta yaƙi, bai halatta ganima ba, bai halatta kuma kama bayi ba. Don Ali bin Abi Talib ya hana a kama bayi na kowane ɓangare, saboda yaƙi ne na harbul ahaliya, yaƙi ne tsakanin musulmi da musulmi, ba dai kuma a kama musulmi a matsayin mai ba, a matsayin bawa. Kai na ɓangarorin ma duk in sun aka samu da suka mutu, Ali bin Abi Talib kan tara su ya musu sallah, sallan janaza. Kaga ya da duk musulmi ne, bai da kuma a kama wace ɗaya mace a matsayin baiwa ba. To shine kawai suke ce a don me ka halatta yakansu amma baka halatta a kama bayi ba? Ali bin Abi Talib sai ce to, sai tura Abdullahi bin Abbas, sai ce ka je ka same su ka ce musu, shin a cikin kuwa ya da yadda ya kama uwarsa shi da kansa, ya kama uwarsa a matsayin baiwarsa? Ai Aisha mai Qur'ani ya faɗa game da matan manzon Allah, wa azwajuhu ummahatul mu'minin. Matan manzon Allah uwar mu'mine ne, iyayenmu ne, da mu kama iyayenmu su zama bayi? Da aka alimi ta bace da ya mu da mutum zai kama uwarsa ta zama baiwansa? Dalilin da yasa kenan bai kama bayi ba. Amma duk da haka kawai suka insistin cewa tunda ya halatta yakansu, dole ya halatta ba zai kama su bayi, in ba haka kuma ya haramta yakansu, sai ya haramta kama bayi. An gane wannan? Ali bin Abi Talib ya sha wahala ƙwarai ƙwarai da gaske da Khawarij, sai da ya tura aka yaƙe su, aka kashe dubbai a cikin su. Amma waɗansu sun dawo sun yi mubaya'a sakamakon muƙabala da aka yi da Abdullahi bin Abbas, wanda inda akwai lokacin da mu zo mu kawo muƙabalan da aka yi ta taran taran da har ya kure su, ya dinga kawo musu dalilai na hankali, dalili na Qur'ani da dalilai na hadisai, har ya kure su. Wasu suka dawo, wasu da son zuciyarsu suka ki, suka ci gaba da fada da Ali bin Abi Talib, suka ci gaba da fada da Muawiya radiyallahu anhum. An gane wannan? A taƙaice, bayan an yi wannan yaƙi da Aisha da Ali bin Abi Talib, a gurguje, har wani ɗan kawari suka yi mitin su ya su, suka ce to waɗanda suka kawo musiba tsakanin musulunci da musulmai mutane biyu ne, mutane biyu ne, a mutane uku. Na ɗaya Muawiya, na biyu Ali bin Abi Talib, na uku Amrul Ma'asi. Me maganin su? A kashe su. Suka ce an kashe su za a samu zaman lafiya. A'a, ai kisa bai taɓa kawo zaman lafiya ba. Duk lokacin da ake wani rikici, wani ya ba da shawara yake cewa in an kashe wani da a samu zaman lafiya, to in an kashe shi an ƙara fitinan ne. Ko a ina ne, ko wani irin rikici, ko wani irin rikici ne kuwa. Daga kar ka yadda kuna rikici da wasu, ko na kabilanci ko na addini ko ma na meye, wani ya ba da shawarar cewa in an kashe wane da wane da wane za a samu zaman lafiya, kar ku yadda da wannan. Su da jini yana ƙara wutan fitina ne. Amma duk da haka suka yi taking decision, aka naɗa mutane uku cewa wannan zai tafi Masar dai je kashe Amr ibn Asi, wannan zai tafi Sham dai je kashe Muawiya, wannan zai tafi Kufa dai je kashe Ali ibn Abi Talib. Karshe Ali ibn Abi Talib ya fito yana kiran sallah, suka zo, ya zo ya sassare shi. Ali ibn Talib ya yi ƙara, aka zo aka kama shi. Bayan kama shi, Ali ibn Talib ya waiwaya ce waye mun wani? Aka ce gashi an kama shi. Ya ce to shikenan, yanzu ku bari in na warke daga saran da ya mini, ni zan ga hukuncin da ya dace na yi masa. In kuma na mutu, ku ku san irin hukuncin da ku yi masa, amma hukuncin da ya dace da shari'a. Ali ibn Talib Allah da iko ya mutu. Wanda ya je kashe Muawiya, aka yi wa kwanansa bai kare ba, ya soke shi da wuka. Don Muawiya irin manyan mutane masu jiki ɗin nan, wukan bata masa sartse bai kara, aka zo a kama wannan wanda ya kai masa hari din, aka kashe shi. Daga lokacin ne ma Muawiya ya sa aka yi masa keji a masallaci, wadda malamai suna cewa akwai darura ya halatta, shine ai keji wa inda liman da yi sallah, wani ma ba zai iya kai ko hannunsa wurin ba. Aka yi Muawiya keji a gaba da kun a lokacin shugaba gwamna shine limami, khalifa a inda yake shine limami. To Muawiya shine limami, da aka masa keji, yana sallah cikin keji, ba hali wani ya zo wurin saboda jin tsoron attacking, saboda jin tsoron irin ku. Tun daga abin da aka yi masa da kire escape, sai da aka yi ta jinya tukuna kafin ya warke. Wanda ya je Masar wajen kashe Amrul Ma'as kuma ya je, Allah da ikonsa, ashe kwarar kwanan yana kan na'ibinsa ne. Shi dai an nuna masa masallaci ga inda Amrul As yake limanci, amma bai tantance ranar asuba shine ko ba shine bane. Na'ibinsa ya zo kawai yana sallah, wannan ya zo caccake shi da wuka, nan ya faɗi macece. Ranar shi Amrul As Allah sa bai fito ba, shine gwamna na Masar a lokacin, Allah sa bai fito ba, kwanansa bai kare ba. Kasan ba ma kana nafsin an tamuta illa bi iznillah.
To nan a gurguje inda nake so mu ci gaba, mun ji an kashe Ali bin Abi Talib ko? A lokacin Muawiya yana ina? Yana Sham. A lokacin kuma ya kira mutanen Sham su masa mubaya'a shi ma a matsayin khalifa, shi Muawiya, tunda ya ƙi wa Ali bin Abi Talib mubaya'a har aka kashe shi. To nan take mutanen Madina da sauran sassanta mutanen Makka sai suka yi wa Hassan, babban dan Ali bin Abi Talib, yayan Husaini, sai suka masa mubaya a matsayin khalifa ya gaji Ali bin Abi Talib. Aka yi masa mubaya nan take. Bayan an masa mubaya'a sai ya ga ya dace ya yi resign don a samu zaman lafiya, domin a lokacin ga khalifa a Madina shi Husaini, ga khalifa a Sham Muawiya, an zama an samu khalifofi. Hassan ba Husaini ba, ba zo kan Husaini, Hassan ga Hassan a Madina, ga Muawiya ina a can. Don haka nan take Imamu Hassan ya yi mubaya a Muawiya, ya ce ya sauka. Wannan shekaran da aka yi haka ana kiranta da wani suna, wasan sunan Amul Jama'a. Ya zama kan al'ummar musulmi gabaki ɗaya haɗu. Shekara ta nawa kenan? Hijira tana shekara 41. Hijira tana shekara nawa? 41. Ana kiranta Amul Jama'a, shekaran haɗuwan kai. Shekaran haɗuwan kai. To wannan saukan da Hassan ya yi ya bakanta rai ma 'yan Shi'a, sai sa har yanzu a wajen 'yan Shi'a ba su ambatan Imamu Hassan, ba suke ambata Imamu Husaini, ba sa ma ambatansa, ba sa ma ambatansa. Gashi kuma shine yayan Imamu Husaini, ba sa ambatansa. Don me zai sauka ya bar ma Muawiya? Amma kun tuna akwai hadisin manzo Allah da ya wata rana ya ce ɗana wannan zai zama mai kenan ji sasanta tsakanin al'umma biyu suna faɗa. Kaga Imam Hassan ya tabbatar da wannan magana kenan. Dalilinsa ne kuma aka samu haɗuwan kai, aka daina zu da jini, aka daina yaƙe-yaƙe. Don lokacin shi ma mutanen Iraki sun fara kiransa ya je da su masa mubaya'a, shi Imam Hassan ɗin, maimakon Muawiya, ya ƙi zuwa. Ƙarshe resign. In ya je wajen Muawiya ma, Muawiya ɗauki kuɗi mai yawa ya ba shi, yana mutunta shi har Allah ya masa rasuwa. Suna da kyakkyawan alaƙa tsakaninsa da Muawiya. Muawiya yana mutunta shi, yana girma shi. Wani lokacin in ya zo ma yakan sauka kujera, Muawiya ya sauka kujera ya ce zo zo ka hau. Ya ce masa a ai shugaba ne akan kujera, ce a ni na baka. Har Allah ya karu kwanansa da kyakkyawan alaƙa. To bayan ya rasu, kafin lokacin Muawiya yana ci gaba da shugabanci, yana ci gaba da shugabanci, shine khalifa ɗaya tak a dukkan ƙasashen musulmi, har lokacin da Allah ya yi masa rasuwa shi Muawiya. Muawiya wace shekara ya rasu ne kan wade gaya mana? Muawiya wace shekara ya rasu? Ba wanda ya sani. Muawiya ya rasu hijira tana da shekara nawa? 60. Wasu ka ce 61, wasu ka ce 60 ya rasu. To yanzu mu zo kuskuren da Muawiya yi, Allah ya gafarta masa. Mun ci mu kuskuren kowa. Babban kuskuren da Muawiya ya yi, wanda kuma duk malaman suna sun tafi akan shine tawliyatul ahad, wilayatul menene ahad, tawliyatul ahad. Menene wilayatul ahad? Wa sani? Shine ka sa a yi wa wani mubaya'a tun da ranka wadda zai gaje ka in ka mutu. A Saudiya yanzu shi suke yi, ba shi ne suka ɗauki wannan yaro ɗan yanzu ɗan shekara 31 suka ɗora a Makka ba, aka tara gwamnonin Saudi Arabia suka zo suka yi masa mubaya a Makka kwanan nan, kun tuna? To abinda Muawiya shi ma yake nan, da wancan suke gado, wancan ne. Muawiya ya nemi dukkan ƙasashen Larabawa da inda suke ƙarshen musulunci cewa a yi mubaya'a ma ɗansa tun yana da rai, in ya mutu kawai sai Yazid ya zama khalifa. To a lokacin sai aka samu waɗansu mutane suka yi tawaye. Abdullahi bin Abbas sai ya tawaye, ce shi ba zai masa mubaya'a ba. Abdullahi bin Zubair ya tawaye, ya ce ba zai masa ba. Imam Husaini ya ce ba zai masa ba. Sa'id al-Khudri, duk matasan sahabbai ɗin da suka ce su ba za su masa mubaya'a ba.
Za su mai Yazidu mubaya'a ba. Muawiya tafi ya bar al'amarin kamar yadda manzo Allah ya tafi bai naɗa kowa ba. Muawiya tafi ya bar abun kamar yadda Abubakar ya tafi bai naɗa kowa ba. Muawiya tafi ya bar kamar yadda Umar ya tafi bai naɗa kowa ba. Duk waɗannan ba wanda suka naɗa har suka rasu. Manzo Allah bai naɗa kowa ba, ya bar al'umma abun a hannun musulmi. Abubakar haka ya bar abun a hannun musulmi, Uthman haka ya bari, Ali bin Abi Talib haka ya bari. Suka ce ya tafi, amma su ba za su masa mubaya'a ba. Amma an samu majority na sahabbai da 'ya'yan sahabbai da sauran mutane sun masa mubaya'a wa Yazidu bin Muawiya. Shikenan Muawiya yana rasuwa, shikenan automatically Yazidu sai ya zama shine khalifa. Da ya zama khalifa, sai ya aika ma gwamnansa da yake Madina, wanda yana ƙarƙashin Muawiya, ya ce ka kira waɗannan mutane uku ko huɗu, ka kira Abdullahi bin Abbas a keɓance, ka kira Imamul Hussein, Imam Hussein dan Ali bin Abi Talib, ka kira Abdullahi bin Zubair, ka ce su yi mun mubaya'a, su ji tsoron farraka, su ji tsoron raba kan musulmi, ka kira su. Gwamnan Madina, waye gwamnan Madina a lokacin ne? Waye dai ga mana waye gwamna na Madina wurin? Shine Walid bin Utuba, shine gwamna. Ya kira su, ya ce ga abin da khalifa Yazid ya ce nema a wurinku, yana neman ku masa mubaya don a samu haɗin kan musulmi, kalma ta zo wuri guda. Imam Hussein sai ce a'a, sai na je na yi shawara. Dama ce ka gana da su da daddare, kuma wajen da daddare aka gana, ce sai gari ya waye zan baka amsa. Shi ma Abdullahi Zubair ya ce ni ma sai na yi shawara, amma Abdullahi Abbas ya ce na yi mubaya'a, Abdullahi bin Umar ya ce na yi mubaya'a, saboda haɗuwan kan musulmi. Amma waɗannan mutane biyu da wasu waɗanda ba su shahara ba, ba a san su ba, amma su kan suka ce he washe gari. Washe gari yana wayewa, Imam Hussein da ya haura kuminsa sai Makka, Abdullahi zai da ya haura kuminsa sai Makka, ba amsa, ba amsa. Gwamnan Madina yana ta jiran amsa ya samu ya aika ma Yazidu, ba amsa. Shikenan suka tafi Makka suka yi zaman su. Da suka je Makka suka zauna, to sai zanto Abdullahi Zubair yana son khalifanci, Imamu Hassan Husaini kai, Imamu Husaini yana son shugabanci. To me ya faru? Iraki da suka ji abin da ya faru, sai suka dinga aiko wasiƙu, wasiƙu ɗaruruka, kai wasiƙa dubbai, suna kiran cewan Imamu Husaini ya tafi, za su masa mubaya'a, sun yadda shine khalifansu ba Yazid bin Muawiya ba. Lokacin da wannan wasiƙu suka yi yawa gare shi, sai yanke shawara ya kamata ya je. Da ya ce zai je, sai Abdullahi Abbas ya je same shi, ya ce masa kar ka yadda ka ce. Ya ka kawo masa hadisai da manzo Allah yake nuna cewa Iraki tushiyan fitina ce, mutanen nan mayaudara ne, mutanen da a garinsu a ƙasansu aka kashe babanka Ali bin Abi Talib, a ina kashe shi? A Kufa, a Iraki. Ya ce mutanen da aka kashe babanka a ƙasansu ba su kare shi ba, kuma yau kai ne da su kira ka kaje su maka mubaya, ka yadda ka je. Abdullahi Abbas ya ce kar ka je. Sai ce to dan baiwa Allah zaɓi. Mamu sai ne ya ce dan baiwa Allah zaɓi, ban ki nasihar ka ba, amma dan baiwa Allah zaɓi dan yi sukar. Abdullahi Umar shi ma ya je same shi, ya ce masa Hassan Hussein karkace ka, mutanen Iraki mayaudara ne, za su yaudare ka, ka bari in su masoyanka ne su su taso su zo, su su taso su zo, su su taso su zo, amma kai karkaje. Abu Sa'id al-Khudri ya je same shi, ya ce masa Husaini, shin waɗannan mutane da suke ce ka je ka masa mubaya'a, shin suna da shugaba a wurin ko babu? Ya ce suna da shugaba. Waye shugabansu? Ubaidullah bin Ziyad. Ya ce to in suna son ka zo a wurinsu su gama su yaƙi shugabansu, in sun gama da shi, in ba shugaba sai ka je ka. Amma ya za akwai shugaba, akwai gwamna, gwamna na Yazidu ba su fitar da shi ba, yana nan da sojojinsa, yana nan da 'yan sandansa, kuma ka tashi ka je akan da su maka mubaya, kai kana ganin ba yaudara ba ne? Ka yi hatara, ka yi hatara.
Duk wasiƙun da suke aiko maka ka yi banza da su, ka aika musu wasiƙa cewa ban ƙi mubayar ku ba, amma kuna so kuma mubaya'a sai kun fitar da shugaban ku da yake kai gwamnan gurin ku Ubaidullah bin Ziyad. In kun gama da shi to dan zo ni kai nan ma ku zo ku kawo mu mubaya a Makka inda nake. Nan ma ya ce shi sai ya istikhara. Ƙarshe ma abin da ya ce masa, shi ya yi mafarki manzon Allah ne ya umurce shi da wani abu. Sai ce gaya mu wani abu. Ya ce ya yi alkawari ba zai gaya wa kowa a duniya nan ba, yana kuma cikin nan. Ya ce gaya mu abin da ka yi mafarki. Manzo Allah ne ya ce ka tafi can. Ya ce ni dai ban gaya maka ba, amma na yi mafarki jiya manzo Allah akwai umarnin da ya mini, na yi alkawari ko ba dan gaya kowa a duniya ba. Shikenan Imam Hussein ya tara iyalan gidansa da 'ya'yansa da komai zai tafi. Abdullahi Abbas ya ji labari sai ya bi shi har wajen Makka, ya ce ina ji maka tsoron in ka mayyace za ka tafi ka bar iyalan gidanka, kar a yi maka kisa irin kisan da aka yi wa Usman bin Affan. Aka zo gidansa aka kashe shi a gaban matansa a gaban 'ya'yansa. Ya ce ka bar iyalanka, in komai ya daidaita sai ka zo ka ɗebe su. Amma ina Imam Hussein ya ki, ya ɗauki duk iyalansa da 'ya'yansa duka aka tafi, mutum sama da 20 aka tafi. Har ya yi tafiya kamar na mil 3 ya bar Makka. Abdullahi Abbas sai sake bin sai ce masa Imam Hussein, mutanen nan mutanen Iraki mayaudara ne. Ka zauna garin Makka ɗakin Allah, ka samu kariya, ka samu tsaro. Duk wanda zai maka mubaya'a ya zo nan ya maka, muna tare da kai. Amma kai ka tashi ka tafi Iraki, kar ka yarda da wannan. Imam Hussein ya ce a'a, ai na riga na gama kimtsi, na fito ba komawa. Shikenan da ya zo yana tafiya yana tafiya sai ya aika da ɗan uwansa wanda ake ce masa Muslim, ya ce masa ka tafi Iraki ka ce musu gani nan ina tafowa ina zuwa zan taso, ka kuma ji min ra'ayinsu, ka zo min da labari. Shikenan sai ta tafi Iraki, tafiya mai nisa. Yana zuwa sai ya sauka gidan wani mutumin Iraki, ya ce masa na zo daga Makka ne da wasiƙa daga wajen Imamu Husaini cewan kiran da ku mutanen Iraki kuke masa ya zo ku masa mubaya'a, ya amsa kuma yana zuwa. Wannan mutumin yana tashi sai gidan gwamnan Iraki, waye mai suna Ubaidullah bin Ziyad, ya ce masa to fa Imam Husaini ga wanda ya turo, ya zo ya nema masa mubaya'a. Ya ce haka ne, ya ce to shi sai ya tura sojoji, ya ce aje a kewa inda yake a kamo shi. Aka je aka fito da shi, ya zo ya ce masa kai ne shugaban raba kan al'umma, kai ne aka turo ka raba kan al'umma, a kawo fitina, a kawo yaƙin basasa bayan muna da khalifa guda Yazidu, kai ne aka turo ka zama shugaban raba kan al'umma. Nan take sa daga sama aka turo shi ya gutsu ya mutu. Da ma ya faɗo har waƙo ya yi wata magana ke ce kai, da Imamu Hussein ya san halin da nake ciki, da mai saƙon da zai kai masa da bai zo ba, da ya san abin da ya faru da ni, da ya san halin da mutanen Iraki suke ciki, da bai zo ba. Ya ce amma bai sani ba, bai sani ba. Aka kashe shi. Shi yana ta tafowa, yana ta tafowa, yana ganin a hanya da su haɗu da Muslim. Ina labari bai ishe shi ba. Da iyalan gidansa, a kwanan a tashi a nan, a kwanan nan a tashi a nan, a kwanan nan a tashi, ana ta tafowa a kama hanyar Iraki, tafiya mai nisa da ayari mata da maza, ahlul baiti, yan uwansa duk a ɗebo su. Allah da ikonsa ya yi kusa da Iraki, sai ga labari ya ishe shi.
Ga fa irin kisan wulaƙanci da aka yi Muslim. Lokacin sai na ganin ya koma ne ya ƙarisa ne. Ƙarshe dai abin sai ya masa ciyo, ya ga ya kamata ya ƙarisa. Ya ce ƙarshe ma yake cewa ba wata rayuwa mai daɗi bayan mutuwan Muslim, ba wata mai rayuwa mai daɗi bayan mutuwan Muslim. Ya ci gaba da tafiya har ya zo gurin da ake ce masa Karbala. Da ya zo gurin sai yake tambaya, don bai taɓa zuwa Iraki ba, wani guri ne wannan aka ce masa Karbala? Sai ya ce a'a, ba Karbala ba, Karbun wa Bala sunan gurin kenan, Karbun wa Bala, gurin baƙin ciki da fitina da bala'i. Amma wajen 'yan Shi'a mai wurin wuri mai tsarki yanzu, wurin da Imamu sai ne kira shi wajen bala'i da fitina, amma wajen 'yan Shi'a wuri mai tsarki ne. Wasu na ganin ma in ka je ziyara wurin ma yafi aikin haji. Abin da ke faruwa kenan, kowa ya sani yake da su. Lokaci yayi? A to ai ba mu zo kan gaba ba, ai ba zo wurin kwana ba. Ya ko da yake kun san inda a saka ko da a rediyo a talabijin da a sa awa guda ne, ba wani program da yake ce wuce awa guda. Mun wuce awa guda sauran ba dai shiga ba, mun riƙa yi shi awa awa din. Da haka yanzu mun tsaya daidai inda Karbala. To me ya faru a Karbala nan za mu tashi. Me ya faru a wannan gurin har aka zo kashe shi? Kwana nawa aka yi ana kewaye da shi? Shin sako wani sako aka dinga kaiwa tsakaninsa da gwamnan gurin? Shin su kansu Ahlul Baiti suka je wurin wani irin yanayi suka shiga a wannan lokacin? Wannan shi za mu tashi a kansa insha Allah. An gane wannan? Subhanakallahumma bihamdika. To bismillah.
Assalamu alaikum. Mana tambaya ce, wai mene ne ainihin abin da ya dakatar da yaƙin tun da ba wannan magana ta takin ba ce?
Idan muka zo da mu yi bayani filla filla, ba son masu tambayoyi sai a ƙarshe tukuna su bari, don ta yi bayanin ma yana gaba.
Kuma tambayarsa ta biyu ke cewa a daman can lokacin da Aliyu bin Abi Talib yake suke da rigima da shi da Muawiya, wai shi Muawiya ya yi ikirarin cewa shi ne khalifa a lokacin Aliyu ko kuma sai daga baya?
A daidai farkon lokacin wannan rikici Muawiya bai iddi'ayin shi khalifa ba ne, ya ce dai ba dai masa mubaya'a ba sai ya hukunta waɗanda suka kashe Uthman bin Affan. To daga baya ne kuma bayan wannan yaƙi ya ci gaba, Muawiya ya nemi a masa mubaya'a a matsayin khalifa. Duk mutane suke Sham suka yi masa mubaya'a, a mutanen Madina wasu suka yi masa, wasu kuma suka ki. Haka farkon al'amari bai iddi'ayin khalifanci ba, daga baya ne ya nemi a masa mubaya'a a matsayin khalifa. Na'am.
Kuma tambayar wannan Hindu bint Utuba, wai da gaske ne wai daga baya ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Utuba. To wallahi ni ban karanta wannan ba, amma dai na san akwai lokacin da suke tambayan manzon Allah cewan mijinta marowaci ne, baya barin musu abin da zai ishe su, shin ta ɗauki dukiyarsa a bayan idansa bai sani ba ta yi laifi? Manzo Allah ya ce khuzi min malihi ma yakfikum bil ma'rufi. Wannan shine sani, amma cewan ta aure shi ni wannan ban tabbatar da shi a ta. Akwai wanda ya tabbata a tarihi cewan ta aure shi? To ni kam ba nan iya tabbatarwa ba, amma ta yi wani ya tabbatar zai iya ba mu gurin. Awa, ni kam ban tabbatar. Bismillah.
Na wannan kuma ya tambaya ne game da ba game da karatun ba, yana game da shuka wai sayi ne ciniki. Yace ya halatta mutum ya sayi ka abun nan yabanyar rake yabanyar ta?
To ai da ya kamata yi tambaya akan maudu'in da muke tafi din da muke kai. A taƙaice ba maganan yabanyan rake ba, an hana a shari'a mutum ya sayi yabanya. An san yabanya wadda ta tsira ta taso amma bata nuna ba, tana koranta shar. Amma idan ya saya nan take zai girbe, musulunci ya yarda. Kun san dalili? Hikima ɗin da ke ciki. Ka saya ka batta ba a yadda ba, amma in da ka saya ka girbe ta yanzu ne, An yarda. Me yasa kuke ganin shari'a ta yi haka? Saboda gudun garar. Wanda ya ɗauki toka, ya wanda ya ƙona rumbunsa, ai ya san da toka take tsada ne, ko ba haka ba ne? Wanda ya saya ce zai girbe yanzu, ai ya san abin da zai yi da ko ƙasar ko da wurin. Kaga ba magana cewa an yaudare shi. Amma in kuma dan ta nuna ne, abin da ake jin tsoro in ta zo bata yaya ba fa, zai zo yana zargan wanda ya sayar masa cewa ahe irin ba mai kyau ba ne, ya yaudare shi. Kaga an samu husuma tsakanin musulmi a saka ba ka ba yadda ba. Amma in ya saya nan take zai girbe, an yadda. Amma ya bari ta nuna, ba yarda ba. Sai in ta nuna tukunna, wannan yana daman ya saya. Allah ya sa ya gane.
Iya yiwuwa mata nuna fiye da yadda ba a tsammani, shi wancan ya ce
Shi kuma wance ce bai yadda ba, shi ma ya ji haushi. Ka gani? Yawwa, na'am.
An kwa tambaya wai da gaske ne cewa sai na Umar ya auri yar Sai na Ali?
Tabbas wannan haka ne. Umar ya auri yar sai na da ake ce mata Ummu Kulsum. Har ma lokacin da ya je dai ganta, ya yi ƙoƙarin duba kafanta, ta ce a'a, ba zai duba ba. Kun san a musulunci an yadda ka duba tafi da kafa, wanda zai nuna maka lafiyar mace, ba kuturwa ba ne, ba abin nan take ba. Amma bayan wannan ba da ka duba wani abu ba. Da haka wannan tarihi ya tabbatar cewa Ali bin Abi Talib ya aurar da diyarsa wa Umar. Haka tsakanin su babu gaba. Waɗannan abubuwa duk da ake faɗa a baya, waɗansu ne suka zo suka ruruta, su suka ruruta. Amma tsakanin sun kaga kowa yana yi wa juna addu'a. To mu abin da ake buƙatar mu kenan, duk wani sahabi da aka ambata mu wasu addu'a, ba gaba da wannan, ba kiyayya ga wannan. Dukkan mu a wurin mu mutanen kirki ne. Wanda ya kuskure, kuskurensa yana tare da shi, ba wani dami gaba da shi ko masa kiyayya dan kuskurensa ko dan wani abunsa.
Sai ma mai wasu gafara.
Eh?
Sai an umarci mu ne wasu gafara.
An ne mu ce ma mu nema musu gafara. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Abinda Qur'ani ya faɗa kenan, mu musu addu'a, amma ba zagin su ba. Na'am. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.